U Global, celebrating the digital world.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Honorable Muhammad Yarima Albashir. Ni mutumin ƙaramar hukumar Nasarawa ne daga yankin Udage, kuma ni ɗan siyasa ne. A shekara na 2015 na yi takara na House of Reps, wanda Allah bai kai ni ga nasara ba. A 2019 ban yi takara ba, amma in 2023 na sake yin takara kuma na ci zaɓe. Dai abin da ya faru ya faru, amma Allah bai sa ni ne a wannan kujera na House of Representative mai wakiltar Nasarawa da Toto ba.
Haka, ka tsaya takarkaru a shekara ta 2023 na takarar ɗan majalisar tarayyar Najeriya, da wannan kujerar shi ne ke wakiltar mazaɓar Nasarawa da Toto. Shekara ta 2027 na dab da zuwa, kuma kakar siyasa ce. Yaya shirye-shiryen tsaya wani sabon takara? Me ya shirye-shiryen ka? Za ka sake tsaya takara ko wani takara za ka tsaya ko kuma za ka huta?
Eh to, shi siyasa ka san yanayi-yanayi ne, kuma abu ne wanda ake yin shi cikin natsuwa, kuma abu ne 'yar lissafi. A yanzu in ka lura za ka ga cewa mu mutanen Western Zone muna nan muna kokewa cewa maganar takarar gwamnan jihar Nasarawa a bar mana shi. Saboda haka a jihar a nan shi kuma Western Zone ɗin akwai mutane da suka fito da yawa. Akwai mutanen Keffi, akwai mutanen Karu, Toto, har da Nasarawa. To a yanzu ba mu san me za a ba mu ba. To abinda mu san inda za a ba wannan gwamnan ba, za a ba Keffi ne, za a ba Nasarawa ne da sauransu dai. Daga ƙarshe inda aka samu gwamna ya tafi, to shine zai nuna lalan me ya kamata a yi, wa za su wa za a ba wa sanata, su wa za a ba wa memba na House of Reps, saboda ba za mu taru muna da jam'iyya kuma muna da wannan jam'iyya a zuciyar muna son jam'iyya ta ci zaɓe, mu ce dole misali an bani gwamna a Nasarawa in sake cewa a bani House of Reps a Nasarawa. Kaga ba abu ne mai yiwuwa ba in za wa kai adalci. To wannan muna nan dai muna lura, amma dai in abubuwa suka tafi yadda suka dace kamar yadda muka riga muka lissafa, takara cikin yardan Allah zan yi, kuma na House of Representative for now.
Sai in ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Ka taɓo
Allah ya bani sa'a.
To Allah ya baka sa'a.
Amin.
Ka taɓo batun zaɓe ta shiya da ake kira zoning a turanci. Inda kai magana akwai yiwuwar shi mai girma gwamnan jihar Nasarawa na goyon bayan a dawo da takarar gwamnan jihar Nasarawa amma a jam'iyyar APC a shiyar Nasarawa ta Yamma da ke a nan a wannan shiyar kake. Me ra'ayinka? Kai kana tare da wannan ra'ayin ne ko kana tare da ra'ayin cewa kowane ɓangare kowane iya neman wannan takara?
Eh to, ka san shi ita demokradiyya abu ne na 'yanci.
Sosai.
Kuma ya ba wa kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba wa kowane ɗan jihar Nasarawa daman ya fito ya wannan takara as long as yana ganin cewa shi ya dace wannan takara kuma ya ƙware wajen yin wannan takara. To amma ana yin maganan shi shiya shiya saboda a kawo ma al'umma sauƙi ne, saboda kar a hitting polity ɗin kamar yadda Bature yake faɗi. Shi yasa aka kawo maganan shiya shiya. Kuma in baka mance ba, mun fara da mai girma Sanata Abdullahi Adamu daga wannan shiya namu na yamma. Daga nan ya shekara 8, wanda mai girma, Allah ya gafarta mishi, Aliyu Akwe Doma ya karɓi daga wurinsa, kuma ya shekara 4. To daga nan aka samu canjin yanayi, gwamna Umaru Tanko Almakura ya zo ya karɓa ya shekara 8.
12.
Sai ya zamanto cewa Nasarawa South sun shekara 12. To cikin yadda Allah ya shirya mana, sai abin ya koma Nasarawa North, wanda mai girma gwamna yau, Injiniya A. Sule, yana shekaransa na bakwai kenan. So kaga in adalci za a duba kuma don samun ma kanmu sauƙi, to ya kamata wannan abin ya dawo shiyan arewa, wato Nasarawa West kenan.
Shiyar
Shiyar yamma, sorry, Nasarawa Western Zone.
Kana tare da ra'ayin gwamna?
So ina tare da ra'ayin gwamna, of course, saboda shine zai kawo mana sauƙi, ba wata babu tashin hankali da sauransu. Saboda a matsayinmu na jam'iyya, in ba mun yi streamlining wa'annan abubuwan ba, to daga ƙarshe za mu lalata tafiyanmu, kuma ba za mu same shi da daɗi ba a ƙarshe a zaɓe na gaba gari. So dole ne tun yanzu mu streamlining, mu kama al'umma sauƙi. In aka dawo da shi Nasarawa Western Zone ma, mu ni ina mai bada shawara cewa 'yan takarkaru su zauna tsakaninsu, su duba tsakaninka da Allah, ka san cewa yes, takara in ina yi, in na ga wanda ya fi ni, ya fi ni jama'a, na sani da kaina, to menene zan ba kaina wahala? To even though ba laifi ba ne ka fito ka gwada jarumtakanka, amma yana da kyau akwai lokacin da in ka ga abubuwa sun zamanto sun yi ƙarfi, to yana ya dace a zauna a yi shawara da juna, a fahimci juna, kuma a ce to wani kai zo ka tafi mu yi wannan tafiya tare da kai, amma kuma ga yarjejeniya da muke da shi, ni fa ina so in yi haka ga abin da nake so. Kaga shine demokaradiyya, kuma zai zo mana da sauƙi in aka yi haka. To wannan shine ni nawa abin nan position.
Kusa da ƙarshe a kan wannan batun shiya, wato zoning a jihar Nasarawa, wanda ake ta magana Nasarawa Western Senatorial Zone, wato shiyar yamma, inda wannan shiyar take da ƙananan hukumomi guda biyar: Keffi, Karu, Kokona, Nasarawa da kuma Toto. Abdullahi Adamu ya fito ne a cikin shiya, a cikin ƙananan hukumomi uku da suke da mamba a majalisar dokokin tarayyar Najeriya, wato Keffi, Karu, Kokona, Nasarawa da Toto. Sa'an nan a mazaɓar Nasarawa da Toto ba su taɓa samu ko da mataimakin gwamna, balle kuma gwamna. Wasu na cewa ya fi dacewa ko da a ce za a bayar a wannan shiya, a koma da shi ƙananan hukumomin Nasarawa da Toto. Wasu na cewa a'a, ba haka ba ne. Duk wanda aka samu a wannan shiya ta Nasarawa ta yamma hakan ma daidai ne. Me ra'ayin Albashir?
To ra'ayina akan wannan shine, na farko, in aka yi maganar shiya shiya, abinda muka sani shine a zonal level ake yi. Ba ko a ina ban taɓa ji an yi a constituency level ba na House of Reps. So saboda haka abinda muka saba yi shi ya kamata a yi. Ai dan an ce ana neman sauƙi kuma ba lalata abin aka ce ai ba. Saboda kana iya yin wannan kuma daga ƙarshe kaga a Nasarawa Totun da kake magana babu mutumin da ya dace a wannan takarar. Dan abin da ya kamata mu duba shine ba kawai muna son mu yi wa party sauƙi ba, jam'iyya sauƙi ba. Waye za mu fitar wanda zai kara da wanda abokanan hamayyar mu za su fitar, wanda zai iya taka rawan gani kuma ya kai mu ga nasara? Shine maganan da ake yi. So ita ce demokaradiyya, kuma yana da kyau mu riƙa gaya wa kanmu gaskiya, mu analyzing situation critically yadda ya kamata, kuma mu arriving at abin da muka ga cewa shine gaskiyan magana. Yana da kyau ka zama cewa kana da abin da bature ke cewa optimistic, cewa eh, kaza zai faru, za mu kai ga nasara da sauransu. Amma kuma akwai ayyuka da ya kamata ka yi, akwai abubuwa da ya kamata ka sa a gaba, ka duba, ka yi dubi sosai masu zurfi, ka tabbatar da cewa in na haka me zai haifar min, in na kuma na bi wannan hanyar me zai haifar. Dole sai ka yi wannan. To in ka yi irin wa'annan kuma, to za a ga cewa daga ƙarshe ka yi taking decision da ya dace. So saboda haka ina ganin ba dole ba ne sai an tafi constituency level na House of Representatives. In muka tsaya a harka na senatorial district, wanda shi muka sani duk faɗin Najeriya haka ake yi, to ina ga shine yafi mana dacewa. Wannan kuma bai hana magana mutumin Toto da Nasarawa ya ci zaɓe.
Eh, haka ne, ra'ayin ka ne.
Yawwa.
Eh, ba wai dole ka
Bai hana, saboda ni mutumin Nasarawa ne. Inda za a yi haka zai zo da sauƙi, wataƙila ni ma da zan fito in yi gwamna.
Ya, haka ne.
Ko ba haka ba ne? A ce an dawo da shi Nasarawa ne kawai, sai in ce ni ma ina neman gwamna, saboda ni ma am qualified in yi gwamna a jihar Nasarawa. To amma dole mu yi dubi da me zai kai mu ga nasara.
A gwamna AA Sule, kai maganar sa ɗazu, daga shekara 1 yanzu ya kai shekara 7 akan karagar mulki. Ina ganin idan aka ce kashi ko percentage a turance an kai 80.
Haka ne.
A matsayin ka na Albashir, ɗan siyasa wanda ya hau kujerar nan da taimakon ku, har kuma yanzu haka yana tafiya da taimakon ku. Ya za ka iya kwatanta kamun ludayinsa?
To alhamdulillahi, Injiniya Abdullahi A. Sule, zan iya cewa alkhairi ne ga jihar Nasarawa, saboda shugabanci mai nagarta yana farawa ne daga inda ka samu mutum natsatse, wanda ke sauraron al'umma, mutumin da ke da kulawa, mutumin da ke da tausayi, daga nan mulki mai nagarta ke farawa. To Allah ya taimaka ma jihar Nasarawa, injiniya mutum ne mai tausayi, mutum ne mai natsuwa, kuma yana sauraron al'umma. Kuma Allah ya taimaka mutum ne mai ilimi, saboda ba shugabanci babu ilimi. Allah ya taimaka yana da ilimi na boko da Arabi gabaki ɗaya. To wannan ya taimaka mana wajen samun shugabanci da muka samu a jihar Nasarawa yau. Bayan haka, Injiniya Abdullahi A. Sule ya taka rawan gani a fanni-fanni na mulki da ake: fannin ilimi ne, fannin kiwon lafiya ne, fannin harkan noma ne, fannin masana'antu ne, kasuwanci da sauransu. Ya taka rawan gani kuma ya yi nuni da cewa shi shugaba ne adali. Za ka gane wannan daga yadda yake tun da ya zo yau shekara na 7 kenan, bai ci bashin naira ɗaya ko a wajen kowa ba, kuma yana tafiyar da ayyukansa yadda ya kamata. Kafin ya zo ba a iya biyan ma'aikata cikakke, yau yana biyan ma'aikata cikakke kuma a kan lokaci. To wannan ba ƙaramin sauƙi aka kawo ma al'umma ba. Da sai mutane sun ci bashi kafin ma ka tozarta ma kafin wani albashin ya zo. Duk da dai yanayi ne na mulki ya kawo, ba wai shi gwamnan da yake kai lokacin ba biya ba wai bai so biya ba ne, ya so ya biya, amma kuma yanayi. To amma da ya zo, in wani ne da ya samu sauƙi ba zai ma canza ba, zai ci gaba da abin da ake yi. To amma da Allah ya sa akwai sauƙi a lokacin shi, ya tabbatar da cewa ya kawo al'umma sauƙi. Ana biyan albashi kan lokaci, ana biyan mutane cikakken albashi, ba abin da ya wuce wannan. Bayan haka, in ka dubi harkoki na harkan gona, lokaci-lokaci mai girma gwamna za ga ya raba taki, ya raba kayan gonaki ma manoma. To wannan yana taimakawa. Zan ba da, an ce wai charity begins at home, duk abin da zaka fara da gidanka. A gidana Udagi, Udagen Beki, babu abin da za mu gaya ma Injiniya Abdullahi Sule sai godiya masu yawa. Saboda da muka fara yana kamfen ya ce hanya daga Mararraba zuwa Udagi in Allah ya yarda kuka zaɓe ni zan yi. Kuma yau in ka je minti 15 daga Mararraba kana Udagi, minti 10 ma wani sa'in ka kai Udagi. Ko ba haka ba ne? Muka sake neman alfarma, ya sake cewa hanya daga Agwada har Udagi in Allah ya yarda za mu yi. To yanzu hanya ya kai 70%, saboda abin da ake peripherals ake shine ke cin lokaci. Abin da ya rage yanzu ba kwalta kuma bai ɗaukar lokaci. Kuma an yi nisa da yin wannan, ana nan ana kwalbatoci, ana gadoji da sauransu. Wannan na tuna mun yi zaɓe na 2023, bayan na bar APC na koma SDP, muka je zaɓe, Allah bai sa na kai ga nasara ba. Kashe garin shi na buga masa waya, na ce to ga zaɓen ka sati mai zuwa zai fito, za a yi zaɓen ka. Mu kuma duk da mun koma wani party, wannan yanayi ne ya sa muka koma, amma muna tare da kai. Na ce wani abu ƙalubale da za mu samu shine mutanen Odu da Udagi ba su da wuta saboda transformer ya lalace. Kuma na masa magana, ya ce MD na ya fa magana. Kuma na masa magana, cikin yardan Allah muka kawo hanyoyi da muka kai transformer within kwana 3. Cikin kwana 3 muka kai transformer. Bayan haka sai aka ce to ai an yi fixing transformer, an yi installing transformer, an yi komai, babu wuta. Sai aka ce ai tun daga Marmara inda aka ɗauko wutan, falwaya sun faɗi, wayoyi sun zube da sauransu. To haka dai muka sake duba, aka yi budget, muka sake magana, ya ce to a je a sake duba. Aka kawo, within one week muka yi, aka haɗa wannan wuta, kuma muka samu wuta kafin zaɓe. Kuma cikin yardan Allah mutane suna cikin annashuwa da murna, haka suka fito suka kada ƙuri'ansu. Tun da muke a wannan ward ɗin, APC bata taɓa cin zaɓe ba, sai wannan lokacin muka samu muka ci zaɓe, kuma da ƙuri'u masu yawa. So wannan kaga mu mutanen Udagi, generally ma Udagi Development Area, mu sai dai mu ce san barka, saboda muna godiya ga Injiniya Abdullahi Sule da ayyuka da yi masu nagarta, ayyuka wanda suke taɓa rayuwar al'umma, ya yi su da yawa. Amma dai ba zai hana mu sake cigaba da roƙo ba. Wani in ka tambaye ni menene nake ganin cewa Injiniya Abdullahi Sule ya kamata ya yi a yau wanda zai taimaka ma mulkin shi kafin ya sauka, zan gaya maka harka na kiwon lafiya. Asibitoci ya kamata a ƙara himma a wannan gefen. Misali, primary health care clinic a sake a strengthening ɗinsu. Bayan haka general hospitals Da yawansu babu kaya, babu magunguna, babu kayan aiki. Ya kamata mai girma gwamna ya dubi da wannan wuri. Amma kaga tertiary institutions yau Allah ya taimake muna da su da yawa. Ga Federal Teaching Hospital da aka kawo Lafiya, wannan ya ba mu dama mun ɗauki shi specialist mun kawo Akwanga. Mai girma gwamna kuma ya ba da wajen biliyan 7 ne ko 6 da za a fara ayyuka. To bayan wannan akwai abokina Jeje Umaru mai wakiltan Wamba, Akwanga, Nasarawa, Eggon, ya kawo, ya yi ƙoƙari ana za a kawo Federal Medical Center Sisin Baki. So kaga wannan yankin ba su da matsalar asibiti wai in aka zo maganar tertiary. To amma in baka gyara primary health care clinic, general hospital ba, to ba za a samu maslaha a abin ba. So wannan shi yasa dole a yi gyare-gyaren na ƙasa, su primary da secondary din, so that tertiary can always accommodate manyan cututtuka. Kuma yanzu kaga wannan yankin, in Nasarawa Eggon ne, minti nawa ka zo Wamba, ka zo specialist, sorry, ka zo Akwanga specialist. In ko kana Wamba ne, already in general hospital ya gagara, ga kuma Sisin Baki Federal Medical Center. In ma Akwanga kake so ka zo, za ka zo Akwanga, a cikin minti 10 ka zo Akwanga. To cikin yardar Allah akwai sauƙi. To abinda muke roƙo shine mu kamar mutanen Udege, Federal Medical Center Keffi ya mana nisa saboda yankinmu yana da girma ba na wasa ba. So kaga inda mai girma gwamna zai taimaka, ko da a Mararraban Udege ne ko a Gada Hudu, ya aje mana specialist hospital mu ma a wurin, wanda mutanen Loko, mutanen gefen Doma ma, su Amaku da sauransu, har da gefen Agwada nan za su amfana da shi. Wannan shine muke faɗi. Da har da gefen Toto, su Katakpa, gefen su Ajigwara, da Ayisa, Tunga Bakon da sauransu za su faɗo wannan asibitin. So kaga zai taimaka ma al'umma. Kuma ba aje asibiti kawai gini ba, a tabbatar kaya na facilities irin na zamani, irin su MRI, irin su CT scan da sauransu, akwai su a wurin. Zan baka misali, sati 3 da suka wuce akwai wani yaro da aka yi hatsari, ya fito, sun fito Loko ɗaurin aure. Wallahi shi kaɗai ne bai ji bai raunana ba, har yana ɗaukan sauran yana sawa a mota. Daga ƙarshe shi ya rasu saboda an samu internal bleeding. To kuma da aka ɗauko shi daga Loko an zo da shi nan Abuja, an shiga da shi nan Federal Medical Center Jabi, ga akwai mashina, babu consultant. Aka kai shi National Hospital, wannan ma is a total comatose ma National Hospital. Daga nan aka kai shi Sahad, sabon asibitin Sahad. Su kuma ga likitan, babu facilities din, amma akwai specialist din a wurin. To ana cikin wannan yanayi da irin kuɗaɗen da ake cewa a ajiye don a masa aiki, wallahi haka ya cika. To kaga inda za mu samu mai girma gwamna, ga mu a ce muna da specialist hospital a can Udege, yankin Udege, ga ɗaya a nan Akwanga, sai kuma between Awe da Kiyana da Obi, sai a aje ɗaya a Kiyana, tunda Kiyana ke tsakiya. Kaga Awe za su sauko, Obi za su sauko, kaga an samu sauƙi. Shi kuma mutumin da ke Doma yana da options, ko ya tafi can Kiyanan ko ya zo Lafiya.
Ko ya gangara can mata.
Ko ya je ma Udege.
Ta Udege.
Eh, depending on ina yake a Doman. Yawwa, depending on ina yake a Doma din, zai tsallaka ya tafi specialist na can Udege. So in aka yi haka, mutanen Toto kuma already akwai abin nan na Federal Medical Center a Gadabuke. So abin da kawai za a yi wannan kawai za a taimaka ne wajen faɗaɗa shi kuma a inganta shi. Sai kaga kuma a baki ɗaya dama su Karu can fall, some part can fall into Keffi, some part can fall into Abuja. So kaga in aka yi haka, har da Kokona, Kokona ma za su iya zuwa Kwanga, za su iya saukowa Keffi. So it all depends. So kaga in muka yi haka, to za a samu inganci a wannan fanni na harkan kiwon lafiya.
Shawarar ka kenan da ka ba.
Shawara da ke wa mai girma gwamna kenan, eh.
Allah ya gwamnan jihar Nasarawa. Ka taɓa batun APC, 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 ka koma SDP, ka dawo AP da sauransu. Amma har yanzu muna magana ne game da shi APC da yake ita ce jam'iyya mai mulki sama da ƙasa a Najeriya. Wanne ƙalubale kake gani wannan jam'iyyar za ta iya fuskanci zaɓuɓɓuka mai zuwa na 2027, ganin cewa har yanzu wasu na cewa wannan jam'iyyar tana fuskantar ƙalubale? A matsayin na ɗan siyasa, wani ƙalubale kake ga za su fuskanta?
A maganar gaskiya, babu wani ƙalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na yan jam'iyyar APC. Abin da sa na faɗi haka, saboda a yau ne muke mulkin ƙasar nan. A yau gwamnoni da yawa Sun baro jam'iyyar sun dawo. Za ka je al'umma na faɗin cewa ai akwai dalilai da yasa suka dawo. Mu abin da muka sani a matsayin mu na 'yan siyasa, in mutum ya bar inda yake dawo wurinmu, to ya ga alamun natsuwa wajen tafiyar da al'amarori, shi yasa ya dawo ya bi. To wannan shine abin da muka sani. Abin da zai kawo mana ƙalubale shine guda ɗaya wanda na sani, saboda in kana mulkin ƙasa kana samun ƙalubale wajen yin zaɓen fidda gwani. Ko in ka tuna wancan zaɓen, abin da ya faru kenan. Ire-iren mun ci zaɓe, an ɗauka an ba wa'ansu, shi yasa muka fice daga fatin muka tafi wani wuri. Kuma da ba duk ma ba mu ci fice da wuri ba, da mun ƙwace wannan mulkin a lokacin. Yanzu wannan shine gaskiyar magana. To amma in muka yi mai da hankalinmu wuri ɗaya, aka sa adalci a tafiyan, wanda in ka san ka faɗi, kamar yadda a 2015 na san aka yi zaɓe, na san na faɗi primaries, na kwashi takalma na na ƙara gaba, haka za ka kwashi takalma ka ƙara gaba, daga ka san ka faɗi, babu wani tunani guda biyu. Amma a yi zaɓe a musguna ma mutum ko kuma a masa ƙarfi a ɗauka a ba wani, to ita ce za ta kama jam'iyyar mu matsala.
Tabbas tana kashe jam'iyya.
Tana kashe jam'iyya deliberately ma. In jam'iyya tana son ta kai ga nasara, ya kamata ta sa microscope ɗinta a kowane yanki: wane ne yake da karɓuwa, wane ne ya fi jama'a? Because beyond shi zaɓen fidda gwani, ka duba wane ne in aka zo zaɓen gama gari yake da jama'a. Saboda wani lokaci shi zaɓen fidda gwani sa'a ne. Wani lokaci ka yi sa'a kawai, yan uwanka ne aka zaɓa, delegate sun zaɓe ka, shikenan. Wani lokaci kuma kuɗi ne kake da shi, ka bada kuɗi aka zaɓe ka, shikenan. Amma me ya karɓuwanka in aka zo zaɓen gama gari? Shine ainihin abin da ya kamata a duba. So jam'iyya sai ta kula da wannan. So muna kira da iyayen jam'iyya, shugabannin jam'iyya, da a yi dubi cikin natsuwa a ga wa da wa ya kamata ma a fidda su zaɓe, wa da wa ya kamata a mara musu baya, saboda a mai da shi zaɓen fidda gwani ya zama mai sauƙi masu. So da in aka zo zaɓen gama gari ga baki ɗaya, ita jam'iyyar za ta kai ga nasara ba tare da tashin hankali ba, ba tare da wani an matsa ma juna da sauransu ba. To wannan shi ya kamata mu yi, shi ya kamata mu duba a matsayin mu. Kuma muka yi saɓanin haka, to ina tabbatar maka da cewa jam'iyya za ta sake shiga halin da muka shiga a wancan lokacin.
Ka ce gwamnoni na dawo jam'iyyar, me yake sa suna dawowa?
Eh to, maybe ni ina ganin sun, a ra'ayina, yadda suka ga riƙon da shugaban ƙasa ke yi, yana tafiyar da ƙasa yadda ya kamata, yana kawo tsare-tsare da kuma dokoki wanda suke shafan al'umma. Wasu abubuwan yau sun kawo tsanani, amma in ka dube su cikin natsuwa, za ka ga cewa tsare-tsare ne, dokoki wanda da za a yi su da gaskiya, wanda kuma aka ba su hakkin wa'annan abubuwan za su yi yadda ya dace, wallahi za su kama al'umma sauƙi daga baya. Kuma tashi farashi da ya tashi, wahalhalu da ake ciki, za a samu sauƙin shi.
Mu yi maganan tsaro, ranka daɗe. A arewa muke ganin cewa Nasarawa ta faru a shiyar arewa ta tsakiya. Akwai matsaltsalu, matsaloli da dama na ƙarancin tsaro a Najeriya. Amma sai ka ji a kullum ana ce abin ya fi ƙamari ne a shiyar arewacin Najeriya da ke da jihohi 19. A matsayin ka na ɗan siyasa, kuma bari in kira ka matashi, ganin cewa ku kuka fi ganin abin wasu wasu dattawa ba su gani ba. Kuke gwagwarmaya, kuna bincike daban-daban. Me ke sa matsalar tsaro ya fi ƙamari a arewacin Najeriya saɓanin wasu yankuna?
Eh to, na farko abin da ya kawo wannan rashin tarbiyya, na biyu talauci. Saboda in a yau kowane uba ko iyaye sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya wanda ya kamata, babu wani ɗa wanda zai je ya shiga harka wanda bai kamata ya shiga ba, na farko kenan. Na biyu, magana na talauci yau ya yi mutane ana cikin tsanani, ana cikin hali na ƙaƙanikayi. Wani zai yi haƙuri, wani ba zai iya yin haƙuri ba. To daga yin haka sai ka ga wannan mutumin ya je ya shiga wani hali wanda bai dace ba. Kuma a duk lokacin da aka ce baka ci abinci ba, yunwa na damun ka, ba ka da yadda za ka yi, kuma ya kamata ka je asibiti, 'ya'ya ba za ka iya kai su makaranta ba da sauransu.
Sai ka ga cewa ka zamanto vulnerable, abin da Bature ke cewa vulnerable. Duk abin da aka miƙa maka kana son ka karɓa.
Mabukaci.
Eh, ka zama mabuƙaci. So kaga wannan yana cikin abubuwa da yawa. Wa'ansu kuma son zuciya ne ke kawo shi. Kana da ƙarfinka, za ka iya zuwa ka koyi sana'a, za ka iya zuwa ka je ka yi aiki, ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyalinka da iyayenka. Wanda kamar yadda muke ganin ƙananan yara ma na yi yanzu. Sai mutum ya ce a'a, shi ba zai yi ba, shi akwai particular abin da yake so ya yi. Shi dai yana son ya hau mota, ya yi wa ya ji daɗi, kuma baka yi aiki ba. To kaga akwai irin wa'annan kuma. So wa'annan su ne dalilai wanda ke kawo rashin tsaro a Najeriya.
A ra'ayinka?
A ra'ayina kenan.
In za ka ba shugaban ƙasar shawara, inda a ce shugaban ƙasar Najeriya zai ɗauke ka a matsayin mai bashi shawara kan ɓangaren tsaro don a magance wannan matsalar tsaro, faɗa mana abubuwa biyu ko uku za ka fara tinkari su.
Eh to, na farko ka san akwai abin da ake cewa mitigation, akwai kuma adaptation. So yanzu abin da yadda yanayi da muke ciki a Najeriya, mun wuce maganan adaptation, yanzu mitigation ake magana, because abin ya riga ya kamari, ko ina akwai rashin tsaro, kuma an samu ƙarancin wannan tsaro a kusan kowane fanni na Najeriya. So na farko, dole ne su masu yara masu tasowa sai mun yi kawo yanayi wanda za su samu tarbiyya wanda ya dace. Na farko kenan. So ya za ka yi wannan abin? Dole ne sai ka haifar da yanayi wanda iyayen yara abin da za su ci su sha su tallafa ma 'ya'yansu da iyayensu ba zai gagare su ba.
Haɓaka tattalin arziki.
A haɓaka tattalin arziki, wannan shine gaskiyar magana.
A samar da aikin yi.
A samar da aikin yi da sauransu. Makarantu su zamanto suna da sauƙi, za a iya biya ba tare da wahala ba. Asibiti, a tabbatar da cewa akwai National Health Insurance Authority suna aiki yadda ya dace, wanda mutum Kiwon lafiya, ko baka da ko sisi zaka iya zuwa asibiti.
Inshorar kiwon lafiya.
A tabbatar da wannan. So in ka aka samu ana ba aka ba da tarbiyya mai kyau, aka haɓaka tattalin arziki, kuma aka kawo inshorar kiwon lafiya, to zaka ga an samu sauƙi a yanayi masu yawa. Mutum na iya shiga kasuwa da naira kuɗaɗe kaɗan ya siya abin da ya dace. Mace za ta iya zuwa ta haihu ba tare da matsala ba. To kaga a lokacin da namiji aka ce matar shi za ta haihu bai da abin da zai biya kuɗin asibiti, to babu abin da ba zai iya yi ba. To wa'annan abubuwan na farko shi za mu sa. Na biyu kuma, dole ne a haɓaka harkan tsaro. Su jami'an tsaro a kyautata musu. Albashinsu ne, allowance ɗinsu ne, duk abin da ya dace a musu ya kamata a musu. Zan baka misali, yau a Najeriya inshora da ake ma sojoji yau an jima ba a yi ba. So in yau soja ya rasu, iyalansa babu wani mafaka da suke ci. Kuma kuɗaɗe da ake biya na gratuity da sauransu ba a sanin yaushe ma za a biya. To wane ne zai je ya buɗe zuciyarsa ya ma Najeriya yaƙi yadda ya kamata? Kaga ba za ka yi ba. Kana yi ne kana ɗaɗɗarkar a kashe ka, iyalanka mai zai same su? So dole ne mu gyara wa'annan abubuwa, wanda in yau ma Allah ya kiyaye mutum ya rasu, dama haka Allah ya tanada, iyalansa a samu wani abu na inshora a biya a dalilin wannan mutuwa, saboda abin da za su ci sha su yi karatu kafin dai a biya gratuity ba za a rasa ba. To wannan shi ake yi a duk faɗin duniya. Kuma kafin ma a ce soja na can, makarantar yaran shi kyauta, zai je asibiti kyauta. Even though na san akwai defense abin nan HMO yanzu, amma how effective shi ne ban sani ba. So kaga dole sai mun haɓaka wa'annan hanyoyi. Kuma kayan yaƙi wanda za a siyo, a siyo na zamani. Zai yiwuwa ɗan Boko Haram ko wani insurgent yana amfani da AK-49, kai har yanzu kana AK-47 ko kuma lower than that. To kaga you are trained, shi ma an mashi training. To daga ƙarshe ba yadda za ka samu nasara a kansa. Kuma beyond wannan abubuwan, a bata na cewa in kaga irin wa'annan abubuwa sun daɗe fiye da awa 24, to akwai gwamnati a ciki. So gwamnati ta yi la'akari da abin da take yi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah saboda mu yi abin da ya dace. Saboda duk abin da ka yau, gobe za a tambaye ka.
It can be direct or indirect.
Indirect, yes. So bai yiwuwa mu subjecting rayuwar al'umma saboda wasu dalilai na wanda is personal to us, wannan ba daidai ba ne.
To, a honorable, saboda lokaci muna da tambayoyi biyu suka rage mana. Wato abin da zan son tambaye ka a nan shine, kusan kowa a Najeriya ya san lamarin haraji da wannan gwamnati mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta sako wa al'umma daban daki daki daki. Harajin dai da hawansa mulki 2023 zuwa yanzu nan, za a ƙirga haraji na nan daban-daban. Mu dawo harajin da bai daɗe ba, shine na bankuna, na masu cire kuɗi da masu sanya kuɗi, kama daga masu sana'o'in POS. Yaya ra'ayi game da wannan haraji? Daidai ne, ya yi yawa, ko kuma hakan ma wannan harajin ba damuwa ba?
To, abin da ya sa muke ganin cewa haraji sun yawa a Najeriya ba wani abu ba ne, saboda tattalin arzikinmu ya lalace. Amma sa haraji ba laifi ba ne. A rana akwai ɗan Najeriya da zai sha kwalban Fanta guda biyar shi kaɗai. In ka duba za a ga wajen 2,000 ne. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To, in da misali an ce ka biya harajin 1,000, ƙarar da zaka ji zai yawa, saboda an ce 1,000. Amma ya sha Fanta wanda zai masa illa na 2,000 da wani abu shi kaɗai. To, shi yasa muke ganin cewa abin da ya dace a yi, su gwamnati abin da ba su yi yadda ya dace ba, ni a nawa yanayin, a nawa ganin shine kafin ka yi ƙare-ƙaren haraji, na farko sai ka haɓaka tattalin arziki, ka ba samun ma al'umma abin yi, kuma ka tabbatar da cewa in albashi za a biya mutane, a biya su albashi mai nagarta, wanda in ya cire haraji ya biya ba ma zai san ya cewa ya biya wani abu, ba zai dame shi ba. To, amma albashin da ake biyan ka nawa ne? Eh, yau minimum wage 75 ko? To, an cire maka haraji a wannan, an cire wancan, kuɗin ya ƙare. Nawa ka biya kuɗin makarantar yara? Nawa ka biya kuɗin asibiti? Nawa ka ci abinci? Nawa ka sai sabulu? Nawa ka sai kayan sawa da sauransu? To, wannan shi ake dubawa. Ba zan manta ba, na tafi Saudiya, na je umrar shekara na 2015 kenan. Mun gama zaɓe, na tafi kotu a lokacin. Yes, a 2015 an gama primaries, na je umra. Wallahi muna taɗi da wani Balarabe, na ce, "Me kake?" Ya ce shi malamin makaranta ne. Ce, "Nawa ne albashinka?" Ya faɗa, ina bugawa sai na ga 1,200,000 da wani abu.
In ka juya riyal zuwa
In ka juya riyal zuwa Najeriya. Sai na ce, "A'udhu billahi." To, ka kaddara za ka biya malamin makaranta na secondary school 30,000.
30,000.
To, ka kaddara za ka biya malamin secondary 1.2 million, harajin nawa za ka cire ya dame shi?
Ko 100,000 ba zai dame shi.
Eh, to kaga wannan shine matsalar mu a Najeriya. Bai yiwuwa yau gwamnati ta cire tallafin mai, ko da aka cire tallafin man nan, har yanzu in ka duba matsalar mu da gwamnati ne, har yanzu akwai tallafin mai ana biya ta baya.
Eh, to tabbas.
Ana biya. To, wannan dole a gaya ma 'yan Najeriya gaskiyar magana. Na biyu, in aka cire tallafin nan, yanzu yau gwamnoni su suke samun kuɗaɗe da yawa tare da su. Ba ƙaramin kuɗi ake samu gwamnoni ke samu ba. Me suke da wannan kuɗaɗen? Suna gaya ma 'yan Najeriya, 'yan jihohinsu abin da suke da kuɗi? Mu dai a jihar Nasarawa ba za mu yi kuka ba, saboda mai girma gwamna muna ganin inda naira da kwaban su ke tafiya, muna ganin ayyuka da ake yi. Abin da kawai muke roƙa shine a faɗaɗa bayan hanyoyi, gadoji da ake yi, a tabbatar da cewa an taɓa wurare kamar harkoki na kiwon lafiya da harkoki kuma na ilimi, saboda makarantu da yawa yanzu sun lalace. Daga lokacin da Umar Tanko Almakura ya yi su zuwa yanzu, da yawa wallahi sun lalace. Mai girma gwamna shi ma ya ɗan taɓa nashi, amma yana da kyau a sake faɗaɗawa, saboda harkan ilimi, harkan kiwon lafiya abu ne wanda sai an kula sosai, kuma su ne suke zamanto cewa a tsani zuwa duk inda za a tafi na rayuwa gabaki ɗaya.
na rayuwa gaba
So wannan shine dalilin da ya sa maganan haraji ban yarda da cewa kawai a ƙara haraji arbitrarily ba. Ya kamata a bi shi daki daki, a yi abu cikin tsari wanda mutane za su biya ba su san ma suna biya ba. Amma gaskiya shine a duk duniya Najeriya mu ke biyan mafi ƙarancin haraji kuma.
Kuma ya danganta ne da
Eh, kuma ya danganta da irin mu ma albashi da sauransu da kuma tattalin arzikinmu yadda yake.
To, ya maganar tattalin arziki na da ka taɓa tattalin arziki, shi ne tambaya ta ƙarshe. Ya kana ganin tattalin arzikin mu na haɓakawa, yana taso baya ga saɓanin yadda Tinubu ya same shi?
To, akwai tsare-tsare wanda aka kawo masu kyau wanda gwamnati ta zo da su, kamar maganar cire tallafin mai Da ai kaga mutane 'yan kalilan su suke benefiting daga wannan shi tallafin mai. To, amma a yau inda yadda ake ba wa gwamnoni kuɗin nan za su yi aiki kamar da Injiniya Abdullahi Sule yake yi, to da al'umma sun amfana da shi sosai sosai. Tunda yau dai in yau aka maka titi, aka baka ruwa, aka asibiti kyauta da sauransu, me za ka yi da kuɗin dama? Su wa'annan abubuwan ne. To amma a bada kuɗin ma gwamnoni kuma ba su yi ba. To kaga an ba su wahala guda biyu. Da ake da mutane kalilan ke cire shi tallafin mai ke sa aljihunsu, yadda aka yi dai in ka je ka sha mai za ka samu sauƙi. In fasinja kake yi ba za ka tsawarta wa mutane ba. Shi ma fasinja ya samu sauƙi. To yau babu wannan sauƙin a matsayin ka wanda zai je sai mai, babu wannan sauƙin a matsayin ka da wanda ke fasinja, saboda kai kana cikin wahala, fasinja na cikin wahala. Kuma nan gefen da ya kamata a masa hanya, a ba su ruwa, ya je asibiti, shi kuma ba a yi ba, saboda wanda aka ba su hakkin wannan kuɗaɗen su ma ba su kula ba. To kaga wahalan ya zama kala biyu. To abin gefe biyu ne, dole sai an dubi nan, an dubi can. To wannan shine abin da muke kira ga gwamnati ta duba abin da aka ce a yi da kuɗi, a yi da su. Ko ba haka ba ne? Yau an ce a lokacin da aka cire, an ce za a kawo mana motocin sirri, ya ake ce CNG a motoci. To har yanzu kalilan sun abu ne wanda har yanzu ba a samu ba da yawa. Har yanzu dai man ake amfani da shi. So kaga babu wani shekara 2 da wani abu kenan. So babu wani amfana da aka yi. So dole ne gwamnati ta dubi da wannan abin, musamman ga zaɓe ya zo, al'umma suna kokewa, saboda jam'iyyar nan namu ne, muna so ta kai ga nasara, kuma dole mu gaya ma jam'iyya gaskiya. To inda kowane gwamna zai yi ƙoƙari kamar da ya ke yi, to ina tabbatar da cewa duk yadda aka yi za mu samu 70% na kowane jiha. To in muka samu haka kuma ai shikenan, alhamdulillah. Amma duk da haka, cikin gaskiya, magana na gaskiya, tsakaninmu da gwamnati, tsakaninmu da mutanen da suke mulki, dole mu gaya musu gaskiya. Dole ne a samu canjin yanayi a wa'annan abubuwa. Misali, in ka ce in ba wa Injiniya A Sule wani shawara, zan ba sa shawaran cewa ita demokaradiyya, ita shugabanci, ba kawai aiki kaɗai ake yi ba. Kuma za ka yi titi, za ka yi kwalta, za ka yi asibiti da sauransu, amma kuma akwai abin da ake cewa welfare na walwala na al'umma. Wannan shine gaskiya. Dole sai ka kawo hanya na jin daɗi da walwala. Ba zan mance ba, Sanata Umar Tanko Almakura ya taɓa iya wani abu, zai zo ya tara kowane local government, ya ce suwaye stakeholders, suwaye 'yan siyasa, sai a kawo kwangiloli 'yan kalilan kaɗan kaɗan, miliyan 5 ne, miliyan nawa ne, miliyan 10, haka dai aka raba ma al'umma. Kuma arziki ya wanzu ko ta ina. A lokacin na san nima ya bani guda ɗaya a gyara Government College Nasarawa fanni, wanda a lokacin wani alhini da ya same mu, wallahi Allah cikin ikonsa da wannan abin da muka samu muka ɗauka muka magance wannan abin. To na a ce bai yi ba. So abin da Injiniya A Sule ya kamata ya yi kenan, musamman zaɓe ya kusa, dole ne a duba kowane local government, a ga wani irin ayyuka za a fitar ƙanana ƙanana wanda al'umma za su amfana da shi. Yanzu ka duba, gashi mun ce ya yi ƙoƙari, ya aiki, wallahi wani bai san ma ba abin da ya shafe shi tun da aka fara zuwa yau, kuma yana siyasa, kuma ya ba da nashi gudunmuwar a siyasa, amma bai amfana da komai ba a harkar siyasa. Ko ba haka ba ne? So kaga inda za a yi haka, local government a duba kuma a yi gaskiya wajen zaɓen mutane, suwa suka wa jam'iyya wahala, su waye suke tallafa ma jam'iyya, suwa suka ba da gudunmuwa, me za a yi, a kawo tsari wanda kowa dai kaɗan kaɗan, kowa ba zai samu ba dai daga ƙarshe, amma dai mafi yawa a ce sun ɗan samu wani abu, to za ka ga zaɓen ma da ke zuwa zai zo mana cikin sauƙi.
U Global, celebrating the digital world.